Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da warhaka da kuma barkanmu da Ramadan. Yau a cikin shirin Cook with Adizatu za ku ga ba Adizatun bace ba ko? To ni ce Sa'adatu Lawal. Ramadan wata ne na ibada, tausayi, haƙuri da kuma zumunci. A yau ba wai girki kawai za mu yi ba, za mu tunatar da kanmu amfani da kuma mahimmanci na wannan wata na Ramadan. Kafin mai kicin ɗin ta zo, bari in nuna muku abubuwan da za mu yi amfani da shi na girkinmu na yau. A yau abinci kala biyu za mu yi. Za mu yi almond, kunun almond. Wa na san kun gaji da shan koko, kunun gyaɗa, kunun murɗam, kunun menene, so wannan sabo ne za mu yi. Sannan kuma za mu ɗan yi abincin 'yan gayu. Za mu yi wato rice sticks and beef stew. A nan muna da rice sticks, muna da bell peppers, da green, da red, da yellow, sannan muna da albasa. Sannan kuma akwai nama wanda ake ce mishi shredded beef wanda aka yayyanka. Sannan kuma muna da seasoning cubes ɗinmu, ga albasa, ga tarugu, sannan kuma wannan coriander leaf ne. Ga kuma spices ɗinmu wanda za mu yi amfani da shi, ga man gyaɗa da soy sauce, oyster sauce, sai kuma corn flour. Da kuma cikin kayan haɗin kununmu, kamar yadda na faɗa muku, almond ne. Ga almond powder ɗinmu nan, sannan kuma muna da coconut milk, sannan muna da cardamom da kuma siga. Yanzu zan nuna muku yadda za mu haɗa. So a tukunyarmu za mu fara saka mai, in yayi zafi sai mu saka albasanmu. Za mu sa albasanmu mu ɗan soya ta sai ta ɗan yi golden brown. Idan albasanmu tana soyuwa, to albasanmu ta soyu sai mu zuba namanmu a ciki. So za mu ɗan rufe namanmu ta ɗan soyu ta dahu kafin mu zuba spices ɗin da za mu saka a ciki.
To jama'a, gashi nan dai na shigo kicin, na zo na tarar da Sally ta fara girki. Da fatan kuna jin daɗi yanda take mana girki a yau. Za mu ci gaba. Na ga kina soya mana nama. Me kike buƙata?
Za ki bani tarugu in ɗan saka. Kin san mu 'yan Najeriya.
Akwai son
Sai da wannan, duk da dai abincin ba na Najeriya ba ne ba, amma dai abinci ba tarugu ba zai yiwu ba.
Amma da ulcer fa, masu ulcer.
Eh, amma masu ulcer wayanda ba sa azumi kenan su ne suke cewa suna da ulcer, amma wani abincin iftar ne, me ya haɗa mai azumi da ulcer?
Da ai kin sa attarugu, sai dai in wani misali in yana da ulcer, in yana so ya saka, ya saka kaɗan.
Kaɗan.
Ya danganta. Me kike so?
Yanzu wannan spice Ne, sunan shi Tuscano.
Menene shi? Okay.
Na 'yan Maiduguri ne. Tuscano.
To.
Na 'yan Maiduguri ne, gashi nan mun zuba Tuscano. Sai wannan ya haɗu da ginger powder da thyme, sai curry, sai kuma wannan parsley.
Duk za a juya shi a ciki.
Duk za a juya.
Ya ake kiran miyan?
Saboda ƙamshi, beef sauce ne da za a ci, ana iya ci da shinkafa ko ka ci da dankali da koma menene za ka iya ci, amma mu a yau za mu ci shi ne da rice stick.
Akwai abin da kike so in miki?
Eh, za ki ɗan miƙa min ruwa kaɗan yanzu.
Okay.
To zuba.
Yayi? Ko in ƙara?
Ƙara kaɗan. Yawwa. So yanzu mun zuba ruwa. Za mu saka seasoning cubes, wato bouillon cubes kenan. Sai mu saka MSG, wato farin magi. To yanzu za mu fara zuba farin magin mu. Ni ban san me yasa ba wasu sai su ce wai ba sa girki da farin magi.
Yana ciwo.
da kyau a abinci.
Eh. Kuma an ce kuma ko hawan jini yake sawa ne ko, amma wa'yansu sun fito sun ce ba haka ba ne ba, ba gaskiya ba.
To ai amma ce Gwara ma, like, likitoci ma da yawa sun ce ma gwara ma mutum ya amfani da MSG akan wasu abubuwa da ake sakawa a abinci.
To likitoci, ku zo comment section, gaskiya ne abin Sally ta faɗa. Okay.
So yanzu za mu bari ya ɗan dahu sannan sai mu dawo. Yanzu zuwa za mu yi ki yanka man su bell peppers ɗin da za a saka.
To jama'a. Dama ba ke zaki girkin nan ba.
Eh, amma mu za mu ci ai.
To jama'a, ku biyo mu. Sai an cire wannan abin cikin ko?
Yeah. Haka nan za ki cut ɗin. A saka shi a cikin beef sauce ɗin. Na farko for aesthetics, kin ga wannan zai yi colorful, zai yi kyau, sannan kuma wa'annan abubuwan suna da muhimmanci a ciki, musamman ga mai azumi.
Saboda yi Aha. Amma kin san aiki kika bani ko?
Eh, ni ma ai aikin nake.
Ya kamata kawai in sha ruwa.
Ok, yanzu za mu haɗa corn flour mu da ruwa. Za mu yi thickening ɗin sauce ɗin, zai sa yayi kauri.
Na gane. To jama'a, kun dai ga abin da muke girkawa. Kada ku matsa fa, za mu sha ruwa tare. Sannan kuma kada ku manta, duk wanda yake so ya gwada wannan recipe ɗin, idan ka gwada ka yi mentioning ɗina, sannan kuma ku ci gaba da following ɗinmu. Okay, gashi. Me zan ba?
Yawwa, yanzu albasa zaki bamu.
Okay.
Kamar yadda kuke gani, albasan wannan karan like dogayen yanka ne aka yi musu. So za mu ɗan zuba albasan mu. Sannan sai mu zuba bell peppers.
Ya kenan ya nuna kenan.
Eh, ya dai kusa. Daman su wa'annan ba a dafa su, ba a saka su wai su dahu, kawai dai ana ɗan sawa su ɗan yi steaming.
Okay, shikenan sai a kashe.
Eh. To yanzu bayan an saka wa'annan, za mu ɗan saka soy sauce da oyster sauce kaɗan.
Shi kuma me yake yi?
Duk kayan Ɗanɗano ne.
Kayan daɗi ne dai. Kada ku manta jama'a, kamar yadda nake faɗa, idan har kuka gwada wannan recipe a gida, kar ku manta ku yi tagging ɗinmu.
To kin ga yanzu kawai za mu saka thickener ɗinmu saboda sauce ɗinmu yayi wannan.
Okay, na corn
Yanzu Juye.
Menene kin ce? Corn flour ko?
Yes.
Okay.
Flour ake cewa.
Oh, corn flour. Oh, ba flour ba jama'a, corn flour. Kafin a zo a ce bata iya ba, to ban ma san shi ba. Okay, corn flour.
To zuba.
Duka?
Ne.
Okay.
So za ki ga sauce ɗinmu zai ɗan yi kauri ya kama jiki.
So sai kuma ku.
Alhamdulillah, tunda mun kammala wannan ɗinmu, za mu je mu yi rice stick ɗinmu.
Miya.
Shi rice stick ba wai a wuta ake dafa shi ba. Za a saka ruwan zafi ne, boiling water, sai a yi soaking ɗin shi for 5 to 6 minutes. Sai a yi draining ɗin shi, a saka mai ruwan sanyi, shi kenan iftar ɗin mu ta kammala. Sai jiran kiran sallan malam.
Kada kuma tsako ina. Sally, yanzu misali a cikin wannan watan azumi, wata ne mai albarka, wani irin halayya ne ya kamata 'yan adam mu koya? Sannan kuma ba wai ka koya saboda watan azumi kawai ba, ka koya sannan ya zauna har bayan azumi ma. Wani irin shawara zaki ba wa mutane, me ya kamata a yi?
Kin ga Ramadan wata ne da ya kamata a rage son zuciya, mu ƙara kusanci da Allah da Ubangiji. Kin ga kamar misali ko girki da muke yi yanzu, idan mutum ya tsarkake niyya, ibada ce shi ma. Allah yana rubuta maka lada. Saboda haka ke yar uwa mai gida ko kuma kai ɗan uwa magidanci, idan kuna girki ma iyalanku da watan Ramadan, ku sani cewa ibada ne shi ma, kuma Allah yana rubuta muku lada.
To Allah ya rubuta mana lada baki ɗaya.
Amin ya Rabb. To yanzu mun yi mixing thickener ɗinmu, za mu koma mu duba girkin.
Ku biyo mu.
To wannan kayan mu ne na haɗin kunun da za mu yi. Wannan siga ne, wannan coconut milk ne, wato madaran kwakwa, sai wannan cardamom. Sai ga almond powder, shine main ingredients ɗin kunun mu. Kin ga an gaji da kunun gyaɗa, kunun kwakwa, kunun menene. So shine za mu yi almond kunu yanzu. Yanzu za mu je mu sa ruwan mu a wuta, in ya tausa sai mu haɗa kunun.
Okay.
Yanzu abin da zaki fara bani shine almond ɗin.
Garin?
Eh, zaki zuba mu.
Ban taɓa shan kunun almond ba gaskiya. Ina dai cin shi a haka. Sai me?
So za mu sa sai ya ɗan yi wannan, ya fara tafasuwa, yana bubble.
A rage wuta ko a bar shi a
Kafin wannan, eh, low heat ne dama already. So yanzu za mu bar shi ya tafasa, in ya fara bubbles sai mu zuba siga da coconut milk.
Shikenan?
Shikenan, very simple, very easy. Ba ruwanka da wani stress kuma gashi nan. Kuma kun ga almond yana da amfani sosai a jiki. Shi ma madaran kwakwa yana da amfani sosai a jiki. So kin ga balanced kunu kuma cikin sauƙi.
Na gane. Sharp sharp kenan.
To yanzu almond ɗinmu ya tausa, za mu zuba mishi madaran kwakwa.
Duka?
Yeah.
Oh.
Idan mutum yana so zai iya saka condensed milk. Amma ga waɗanda suke lactose intolerant, so kawai in ka saka madaran kwakwa ma ya isa. Idan kuma kana da kwaɗayi,
Sai ka saka duka.
kana iya ƙarawa da madara. In kana da kwaɗayi.
Ok, da ni kike yi kenan.
Ni ban kira suna ba.
Ai kin san yana da kyau irin ka ji shi zot zot Eh, yawwa.
Yana garɗi garɗi ba. To yanzu za mu sa
Sa siga? Amma ba za mu sa siga da yawa ba. Ga wa'yanda misali suke shan siga da yawa, musamman a wannan watan azumi. Dan Allah mu dinga kaffa kaffa, cututtuka sun yi yawa wallahi. A dinga saffa saffa da shuga. Saboda yawanci da daddare muke cin abinci, kada ka zo a samu matsala. Allah ya sa mu dace.
So yanzu za mu iya bari kunun zai yi kauri da kanshi. Amma kuma idan mutum bai da wannan time ɗin, kana iya, kamar yadda muka saka corn flour a wancan, za ka iya kaɗa corn flour ɗinka kaɗan. Kaɗan Corn flour.
Corn me? Okay. To amma ai a bakinki in kika ce corn flour sai kaman kina ce corn flour. Anyway, Okay.
Corn flour. Yanzu shikenan mun gama, sai mu je mu zauna mu jira malam ya kira sallah a ci abinci. To jama'a, barkanmu da shan ruwa.
Za mu ɗanɗana girkin Sali. In bai yi daɗi ba zan gaya muku. In kuma wife material ce kuma, bismillah. Duk zan yi muku bayani. Mu ciccika shi. Yanzu da nake ganin abincin nan sai na ji daɗi. Sai kuma ina so in ɗan tunatar da mu akan wani abu. Watan azumi ne, idan har kana da dama, Allah ya hore maka, kana samun abincin da kake ci, dan Allah ka ɗan ɗiba. Akwai maƙwabta, akwai mutane, akwai jama'a da wallahi za su yi azumi ma sai su kasa, su rasa menene za su sha ruwa da shi. Mu taimaki junanmu saboda watan taimako ne. Allah ya sa mu dace, sannan kuma Allah ya karɓi ibadu. Bismillah. Kin ce rice stick ne ko stick rice?
Rice stick ko rice noodles.
Bismillah.
Amma kin san shugaban ƙasanmu Tinubu ya yi zaman Lagos
Sosai.
kafin ya dawo Abuja.
Mu je.
Da gaske wallahi kake sha wasa.
Na sani ai.
Ya yi zaman
Ai Lagos garin shi ne ai. Wallahi dama na ɗan ɗaga na ga kaman ke kin fi buƙata. Bismillah. To jama'a, kada kuma ku manta ku ci gaba da bibiyan mu. Sannan kuma idan kuka gwada wannan recipe ɗin, kai, wannan abin anya ba zan sa hannu ba.
Ku yi tagging Chef Sally. Haba, abincin 'yan gayu ne fa. Ya kamata ma a ce da chopstick muke ci, amma saboda
To mu Chinese ne? Bismillah. Na wanke hannuna. Kuma gaskiya ni Bahaushiya ce. A Hausa Fulani.
Ban wani santa ba sosai.
Kafin a ce kan ki shishigi, ke ba Bahaushiya ba ce ba.
Ke Ba 'yan Najeriya ba ce.
Yawwa. Na gaya muku. Ba ƙarya a wannan sabgar. Ajiye kawai.
Actually, she asked me to, so. Ba wai daga ni ba ne ba.
Salamu alaikum jama'a.
Bismillah.
Mu sha ruwa lafiya.
A'a, baki gaya musu ya abincin yake ba.
Ba ku ga na cire hannu, na cire ana ajiye cokali ba? Mu haɗu a mako na gaba.
Na fi sauran uku.
Ai ba na son baki duka ba ne ba, kada ki je kina girman kai. Kin gane?